Mutane suna ban mamaki wallahi. Wai yanzu jama'a ne suke cewa wai shugaban ƙasar 'yan ta'adda, wato na Siriya, Ahmed Shara, wato Jolani kenan, wanda ƙasar Yahudu ta kawo shi da ƙasar America, wai ya mallakawa ƙasar mamaya Golan Heights, tudun Golan Heights. To mutane wasu na ta cewa Allah wadai, wasu na cewa bai dace ba, wasu na cewa kaza kaza. To jama'a, irin wa'annan shugabannin fa su ne irin shugabannin ahalin sunnan da kuke ji fa. Su ne shugabannin da ahalin sunna suke murnan cewa yau Siriya ta dawo hannun sunna. Su ne fa. Ku ga irin kashe-kashen da aka yi ta yi. In gaya muku magana gaskiya, lokacin da Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari ƙasar mamaya fa, babu irin iya kariya kai har da THAAD, wannan makamin na ƙasar American fa an jibge shi sama da guda 100, sama da guda 100 a cikin Siriya domin dai ya kakkaɓe makamin Jamhuriyar Musulunci. Idan ba ku manta ba, tun da aka yi juyin juya hali na Siriya muke kawo muku illar wannan bawan Allah da irin mutanen da ya dinga kashewa da manufarsa da akan abin da ya zo. Kuma yanzu gashi nan ta zo kai tsaye, ya zo ma a rubuce a komai, ya mallaka wa ƙasar mamaya Golan Heights. Golan Heights wannan fa shine ƙasar American da ƙasar Yahudu suka dinga gwamza faɗa a Siriya sama da shekara 20 ko shekara 30 domin su samu su karɓe shi. Duk wani shari da za ku ga an yi wa tsohon shugaban ƙasar Siriya fa saboda Golan Heights ne. Duk wani tsohon shari da zaka ji an ce ya kashe musulmai, ya kashe ahlus sunna, duk wani duniya ta haɗu, malamai su haɗu, turawan su haɗu, kowa aka ba aka tsane shi fa saboda wannan gurin ne fa. Amma da Allah ka lokacin da ya so ya haska wa duniya ga dalilinsa kuma ga dalilin da ya sa ya riƙe Siriya, da ya kama hanya ya tafi, yau sai gashi shugaban ƙasar da kuke ikirarin cewa naku ne, kun riƙe shi, shine shugaban ƙasa na gari, shine ahlus sunna, yau sai gashi nan uwa ɗaya uba ɗaya yake da ƙasar Yahudu. Yana ƙasar Yahudu tana takawa zai biyo baya. Daga karɓan mulkin nan, ƙasar Yahudu ta yi mamaya a cikin ƙasar Siriya. A cikin kaso 100, ƙasar mamaya ta karɓi kusan kaso 20, kuma a cikin manya-manyan gurare ne, muhimman gurare ne, wanda wannan gurin kaɗai ya isa ya riƙe ƙasar, ya isa ya riƙe ƙasar. Yau gashi nan an zo an danƙa masa gurin da aka fi shekara 30 ana gwabzawa da ƙasar Amerika, ake gwabzawa da ƙasar Siriya, da 'yan ta'addan Siriyan da ƙasar Isra'ilan da ƙasar mamayan suka ƙirƙire su, da ƙasar Turawan suka ƙirƙire su, da 'yan ta'addan, duka manufar da yanda aka sa wa shugaban ƙasar aka tsane shi a duniya, duka manufar akan wannan tudu Golan Heights ɗin ne. Yau gashi rana a tsaka, yau gashi rana a tsaka, dan ahalin sunna, wato Jolani, shugaban 'yan ta'adda na duniya, ya zo ya danka wa ƙasar mamaya. Yanzu kai, dan girman Allah, dan girman Allah, sai an ce maka ga hanya nan sannan zaka bi ta? Sai an ce maka ka zo ga hanya nan sannan zaka bi ta? Wa'annan mutanen su ne a can kuma su ne a nan, kuma su yi ƙoƙarin su raba ku da can, su ce muku wai wa'ancan su ne ga gurɓatattu, bayan ga su nan sau da ƙafa, sau da ƙafa suna tafiya da Yahudawan da arnan, sau da ƙafa, babu bambanci, ba rufe-rufe, ba ɓoye-ɓoye. Abin da ya yi Isra'ila shi ya yi nan, abin da ya yi Isra'ila shi ya yi Middle East ga baki ɗaya, suna yi musu, suna kare su. Yau shine yau wani ne zai zo har ya kafa muku mambari, ya fito ya ce ai ƙasa kaza, ƙasa kaza ce. Ya kamata ku dinga amfani da hankalinku. Yanzu dai gashi nan, bayan irin rugurguza ƙasarsa da suka yi, bayan irin ƙwace muhimman gurare da suka yi, bayan irin juya shi da suka yi, wato su suka kawai suka yi komai, yau gashi nan sun mallaka, ya mallaka masa gurin da an kashe rayuka sama da 20,000 ko 30,000 dalilin wannan gurin. Salin alin yau ya mallaka mai a hukumance. In Allah da wannan gurin yanda aka mallaka muku shi, in Allah da haka za ku gudu ku bar shi. Ai akwai missile ɗin Jamhuriyar Musulunci, kuma akwai mukawamai a Iraki, akwai kuma mukawamai a Syria. In Allah da missile ma ba zai bar ku ku ci arzikin wannan gurin ba. Ya mallaka muku a baki ne, amma ku tabbatar da cewa ku zauna wai ku yi abin da kuke so ya riga ya ƙare. Allah ya raba mu da munafukan musulmai. Allah ya raba mu da munafukan musulmai. Allah ka raba mu da munafukan musulmai. Allah ka nuna mana hanya matafarkiya ta gaskiya mu bi ta, ba wanda za a zo a tura mana roman baka ba, wanda za mu gani a taƙaice a idance domin mu bi su. Allah ya sa.
Zakari.
Bari mu dawo bisa kan rikita-rikita da ta kunno kai tsakanin waton ƙasashen AES da kuma ƙasar Algeria, kuma duk tana da makwabtaka musamman da Niger da Mali. Yau kusan watanni 2 ko zuwa 3 kenan ake cikin rikici.
Ya kake fassara wannan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, alhali kuma ya zama wajibi a ce wato waɗannan ƙasashen sun fuskanci matsalolin da suke fama da shi, kuma kusan za a ce a iri ɗaya ne, kuma akwai zarge-zarge ma tsakanin ƙasashen guda uku, musamman dai Mali, Nijar da kuma ita kanta Algeria?
To, nan wurin duka dai kusan irin abin iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Kuma fi sabilillahi, inda an tsaya su kansu shugaban namu na Afirka, ko da yake mafi yawan su mulkin suke so ba al'umma ba, ko kuma a'a, ya nike ganin lokaci ya yau da a samu haɗin kan Afirka ɗin gabaki ɗaya in har da gaske ne, saboda akwai ƙungiya a yi ta haɗa kan Afirka ko wadda dukanmu muna ciki. To yau ka duba ƙungiyar nan tana nan Sudan, halin da ta tsinci kanta a ciki. Kaga nan wurin inda fi sabilillahi mu ma irin yadda ƙasashen na Turai yau da suke ba mu wahala, saboda ya ɗimke suke wuri guda da dokokinsu da ƙa'idodinsu na haɗin kansu, ai ba su yarda suka taɓa shi ba, don saboda su ƙara ma ƙarfi kuɗi ɗaya suka yi. To mu kuma a sha saɓanin haka, idan ka zabura ka ce za ka ‘yanta kanka, ko kuma a'a kana so kai ma ka yi da za ka yi ka huddo ƙasar ga daga cikin wani hali na wanda ake zaluntar ta, to sai a gamu da wata ƙasa ta Afirka a danne ka ko a kai ga hallaka ka. An yi tarihi irin wannan. In ka ɗauki lokacin George Bush da zai bigi Libya, Masar ta ba shi hilin jirgi. Masar Afirka ce, Larabawa ne, Kaddafi Afirka ne, Balarabe ne. Masar ta ba da hilin jirgin ta aka bigi Libya. Sannan yau ita Alger abin da za ta kalla a tarihin lokacin da aka yaƙi na Horanshi da ita, Mali, duk Afirka Mali ce kaɗai ta ƙi ba da ɗan Mali da sunan ya je ya yaƙi Alger. Tarihin yana na rubuce, su Alger sun san da haka. To kaga anan wurin yau halin da muke ciki da irin abubuwan da suke biyo baya, abin yana da ɗirmin kai mai, amma kuma in mutum ya sa hankalin shi zai ga kaman jayayya ce ta tattalin arziki. Wannan Sahara tamu wadda ta haɗa mu da mu da Malin da Aljan, ai Sahara ce wadda take kowa san Sahara ce wadda akwai aikata miyagun laifuka, safarar miyagun ƙwayoyi, drug da ake yi a wurin. Su ma akwai ƙasashen da ai jarin su wannan drug ɗin ne, shine bunƙasa tattalin arzikinsu. Sannan safara ta makamai a wannan yankin na Sahel. Amma su Alger sun fi kowa tsaron wannan yankin na Sahara, saboda na je Aljan na gani patrouille suke ba dare ba rana da helicopter. Wani bi helicopter za ga bai wuce tsawon ka ba, yawo suke ba dare ba rana cikin wannan yankin na Sahara.
Suna tsaron yanki.
Eh, amma nasu. To yau menene tunaninsu? Wane yankin namu na Sahara, Alger sun yi sanin abin da ke cikin wannan wurin, ɗimbin arziki ne da ruwa da duk abin da ka sani. Suke tunanin a su wurin cikinsu ne, idan muka haɗu muka zamana lahiya za mu hau sama. Ita kuma so take a wannan yankin Sahara ɗin kaf ka samu wata ƙasa wadda ta girma irinta a kowane tsarin. Yo ai kuma sai suka mance su yaƙi suka yi na neman yanci, mutum miliyan 3 da wani abu aka kashe Algeria a yaƙi na neman yanci, sun sani. Yo kuma ai sun ci riba yancin, kuɗinsu suke, komun su yi suke. Yo mu kuma dan mi mu za a bar mu mu ci riba yancin? Kaga nan wurin ya kamata Alger ta mu, tunda ta san irin wannan gwagwarmaya ta taɓa yin ta da ta rasa mutane bila adadin. To kamata ta yi walau ta dahwa mu, walau ta samu ido. Amma zancen a riƙa mu sunkuru da ita ba gaskiya ba ne. Kuma Sahara ake cewa, ya yi Sahara da mu da su da su Mauritania ya Sahara muke. Yau dan mi su ba a kai masa harin ta'addanci sai mu? Dan mi? A nan ma muna iya mu tambaya, dan mi su ba Sai mu kuma ana zancen Sahel.
Matsalar tsaro.
Sahel ɗaya ba mu kaɗai ba ne a cikin Sahel ɗin, dukansu a cikin Sahel suke, da su da su Mauritania. Amma mu ne ake kama hari, mu ne ake kashe mutane. Menene dalili? Dan me aka ce Sahara kamata yi duk bala'in da ya ci mu ya ci su, ya ci Mauritania da Malin duka? Kamar yadda yau Boko Haram ta fito daga Najeriya ta shahe mu, yan wani Lakurawa ga sunan suke suna kashe mutane suna koma cikin Najeriya. Duk wannan bala'in da ya shahe mu yau da ya fito ne daga ƙasashen makwabtanmu. To su muna maƙwabtaka da su, don su wannan bala'in bai shahe su ba? Wannan ai a hili take.
Akwai ayat tambaya.
Eh, dole.
Dole an zo wurin da za mu tambaya don mi, tunda ai an zo wurin da kaman ba sani ba sabo ne, ba ragowa. To tunda babu ragowa, ba sani ba sabo, to ma mu aza ayat tambaya: dan mi Sahel ina ai ba mu kaɗai ba ne, kuma dan mi sai mu kaɗai ake ma ta'addanci? Wani dalili ne yasa haka? Saboda a'a, bindiga ba ta kashe ɗan Murtani ko ba ta kashe ɗan Alje, ko a'a sai mu, ko don su suna kwarare mu muna babbaku? Duk wani yana daga cikin tambayoyin da za mu yi, tunda abin ya zo nan wurin. Magana ƙasa muke, mun yarda mu kare saboda ƙasar mu mai, amma ita Alje ta koma ta sake lissafi ta gani. Lokacin da take yaƙi da wannan wata ƙungiya wadda ta hana polis ma ya sa kayan polis a Alje, yanka shi ake. Wace ƙasa ta mutu ta zuga su tarya aka yi kasu shigo cikin ƙasar mu, mu wanda Alje ta danne su. Wa ƙungiya ce wadda ta ci zaɓe, aka ce a ƙungiya ce ta addinin Musulunci, aka soke zaɓen. Ƙungiya ce sun santa, suka koma suka yi wata shiga, sai da aka waye gari polis bai isa bai sa kayan polis. In ya je kwamsariya ma ya sa kayan polis, sai ya yi rawani. In ka kuskura ga huska, in ka tube kayan, yanka ka za a yi, kanka za a gani a ƙofar gidanka. Haka soja, haka wannan ƙungiyar ta riƙa musu bala'i. Sai su waɗi ƙasa ɗaya tak ta Afirka war ta goyi da bayan wani abu. Rihe iyakokinmu muka yi, in suka koro su busu shigowa tukun suka samu lahiyar su, sai mu za su maka wannan ba daidai ba ne.